الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتيكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بأرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر. فمن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل هكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفكره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. يا مسلمين إن muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mu manta ba, jiya mun shiga cikin sabuwar sura, suratul namli. Ma'anan nan wato tururuwa. Tururuwa an guda ɗaya ne, jiya mun ce sai a kira shi tururuwa ko? Kuma idan suna da yawa ya ake kira su? A'a, Tururuwa ba. Yawwa, in guda ɗaya ce a ce tururuwa. To in suna da yawa fa? Eh? Kun gani, a'a, akwai mufrad. Wato idan misali inda Turanci ne, ant ɗaya kenan, ina yan boko. Idan wannan singular nashi kenan, plural sai a ce ants ko? To kaga da Hausa in aka ce tururuwa ɗaya kenan ko? To in suna da yawa ya za a kira su? Tururuwa ce. Wato mufrad, akwai mufrad mai ma'anan jam'i, akwai mufrad mai ma'anan jam'i. In ma suna da yawa tururuwan ne, ba su da plural a Hausa. Kamar misali a Fillanci akan samu ko da yake ni ba Fulani ba ne, na sani akwai hondorde ko ɗaya kenan, in suna da yawa kondorde. A suna fara ji. To Annabi Suleiman, Allah ya bashi mulki, ya bashi annabta, ya bashi risala, ya hore masa aljannu, ya hore masa mutane, ya hore masa jin maganan tsuntsaye. Sannan mulki da ya bashi na duniya bai kaf. Saboda haka akwai lokacin da ya tsaya yake gode wa Allah, yana cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita mu ni da babana cikin mafi daga cikin bayinsa na ƙwarai, cikin bayinsa na ƙwarai ma ya fifita mu. To Annabi Sulaiman, Annabi Dawud ina da 'ya'ya 19, an ba ku manta ba, ina ɗaukan abin ka mukaddima ko? Wannan malamin makaranta zai iya gane wannan. Kamar ka karanta da wani lesson yau, gobe kuma abin nan gobe ka zo, to sai ka sake komawa tukun, ka sake ɗauko lesson from the beginning don kada su manta. To Annabi Sulaiman lokacin da ya zo ya hau kan gadon sarauta na baban shi, to sai ya shirya wani rangadi na musamman tuwa cikin tuwa ɗin nan, wato akwai aljanu waɗanda yake sojoji ne, akwai mutane, sannan kuma akwai tsuntsaye na sama. Suna tsuntsayen nan wato sojoji ne, suna taimakon shi wajen tsare mulkinsa, Allah ya hore masa su, kuma an suka yi magana yana yi. To suna cikin tafiya da mil 3, in ba ku manta maganar mu ta jiya, tsakaninsu da gidan tururuwa mil 3. To sai suka ji kamar za a tashin duniya ne. Sai ɗaya daga cikinsu yana magana, an ce shugabansu ne, yana cewa ya ku tururuwa da ke nan wajen, kaf ɗinku kowa ya shiga raminsa, ku shiga ramumukanku gaba ɗayanku, domin Suleiman da shi da rundunarsa su zo su tattake ku, su karya ku, su kashe ku, alhali su ba su sani ba saboda kankantan ku. Wannan magana da Annabi Suleiman ya yi tsakaninsa da wannan magana da Annabi ya yi tsakaninsa da Annabi Suleiman, tafiyar abin nan wato mil 3 ne tsakaninsu su uku. Allah sai ya ɗauko magana, wato iska, Allah ya sa iska ta ɗauko magana ta sa a kunnensa sai ya ji. Da ya ji wannan magana sai ya murmushi saboda farin ciki. Da farko da murmushi ya fara, amma ƙarshe sai ya ɗauke kuma da dariya. Sai ya ce, Ubangiji, ka sanar da ni mana ta hanyar ilhama hanya da zan bi in gode wa ni'imar ka wanda kai mani kuma kai wa iyayena. Allah, ka arzuta da yin aiki na ƙwarai wanda kai za ka yarda da shi. Ubangiji, ya shigar da ni cikin rahamarka wa da rahamar cikin bayanka na ƙwarai. To yakan tashi yayi bincike. Dama an ce shugaba kullum yakan tashi yayi bincike, yana visiting mutanensa domin ya ga shin me ke faruwa ne. Saboda haka nan an ce sai ya binciki tsuntsaye. Da ya binciki tsuntsaye sai ya taras akwai wani tsuntsu wanda ba shi a inda aka ajiye shi ya aiki. Ana kiransa alhuda-huda. Hausawa suna kiransa kahuhu. Fulani suna kiransa, eh? A'a.
Makaranci ya sunansa? Ba makaranci muke so ba, ya sunansa? Mandure. Mallumre. To shi alhuda-hudan nan yana da ayyuka da yawa. Daga cikin ayyukansa, idan lokacin sallah ya yi, sai ya zo ya nuna inda ruwa yake, sai sa alaman tone wajen, sai aljanu su gani nan da su tone wajen, sai a fidda ruwa, sai a sha, sai a yi wanka, sai a yi alwala, a yi sallah. To lokacin sallah ya yi, ba ga alhuda-hudan nan ba. Annabi Sulaiman da ya binciki inda yake bai gan shi ba. To sai ina magana, kuma maganan ta nuna cewa akwai fushi ciki. Sai ya ce, me ya hana ban ga alhuda ba a wajen, a wato a office nashi, a wajen aikinsa, inda na ajiye shi? Ko yana daga cikin waɗanda suka ɓoye ne? To duk inda ya tafi, in ya dawo, sai na yi masa azaba, azaba mai tsanani. Zan sa kama shi, a tuje gashin jikinsa, a tuje gashin wutsiyarsa, in sa a jefa shi a rana, sauran tsuntsaye su yi ta kansa. Kun ga wannan ya daidai da aski da suke yi. Ko kuma in ban masa haka ba, zan yanka shi. In na yanka shi kenan, ya mutu kenan. Wannan ya daidai da in soja ya wani laifi da ya harbe shi, shakar ana harbe shi a kashe shi. Ko kuma ya kawo hujja bayananniya me yasa ya bar office nashi ba tare da excuse duty ba, ba ba shi izini ba. To ba jima ba da yin wannan magana, sai ga abu da hudan nan yana zuwa a sama kamar a gan shi. Da zuwa sai ya sauka jib a ƙasa da tawali'u, sai ya ɗaga kansa sama, inda kuma ta cikin karatun jiya fa, sai ya ɗaga kansa sama, sai ya buɗe fuka-fukansa yana jansu a ƙasa, ya buɗe gashin wutsiyansa yana jansu a ƙasa. Wannan girmamawa cikin irin ta soja, ya yi daidai da sarawa da suke yi. Annabi Suleiman sai ya yafe masa. Sai tambaye shi, ya ce masa, daga ina kake? Sai ya ce masa, na zo ma ne daga can ƙasar Yaman, wani wuri ana kiransa Saba, na zo da labari na yaƙini. Na tafi na ga abin da baka gani ba, kuma na san abin da baka sani ba. Sai ya ce, na tafi na ga wani abin mamaki, na tadda akwai wata mata sunanta Bilkisa, ita ce president, sarauniya, queen na wannan ƙasar. Na same ta, mutanenta suna mata biyayya yadda ya kamata, Allah ya hore mata mutanen. Sannan ita wannan mata, duk irin abin da mai mulki yake buƙata, yake so domin mulkinsa ya ƙara ƙarfi, ya samu cikakken defense a mulkinsa, tana da shi. Tana da sojoji, tana da makamai, tana da kyakkyawan security. Bayan wannan kuma tana da wani irin babban gado na sarauta na mulki wanda kai ban taɓa ganin irin kana da shi ba, baka da irinsa kai. A matsayinsa na sarkin duniya, a matsayinsa na annabi mursali, a matsayinsa na mutumin da Allah ya hore masa tsuntsaye, ya hore masa aljanu, ya hore masa mutane, alhuda hudan nan ya gaya masa cewa wancan mata tana da gadon da shi kan baya da shi. To yana da hikima, yana da basira. Sai ga Annabi Sulaiman ya shiru yana kallon sa, zai yi tunanin kenan zai ɗauka wancan mata ya ɗora a kansa. Sai ce, to amma wannan mata akwai abu guda, na tafi na tar da ita da ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna bautan rana koma bayan Allah. Rana suke bautawa. In rana ta fito sai su duba suna roƙon rana, ka ce mu, ka rufa mana asiri, ka biya mana bukatunmu, ka mana kaza, ka mana kaza. Waɗannan bukatu sun fi ƙarfin a kai wa rana, Allah ya kamata a kai masa. Don ba mai jin addu'an mutumin da ke cikin damuwa irin wannan sai Allah. Rana baiwa Allah ce, in Allah ya ce kar ta fito, ta ƙara fitowa. Saboda haka shaitan ya kange su, ya hana su bin hanyar Allah da ballantana su sujada ga Allah wanda ke fitar da ruwa daga ƙasa, ya fidda abinci daga ƙasa. Ruwa guda, ƙasa guda, amma abin da ke fita cikin abincin nan yana da yawa. Abin da ke fita cikin abincin nan, cikin ƙasar nan yana da yawa. Wani fari, wani baki, wani shuɗi, wani albashi ko wani mai zaƙi, wani mai ɗaci, wani mai bauri. Ƙasa guda, ruwa guda.
Wa ke da wannan iko? Kaga Allah ne. Maimakon su bauta wa Allah mai wannan sifa, mai wannan aiki, sai suka koma kuma suna bauta wa rana, ita da mutanenta. To Alhuda-huda da ya ƙara wannan magana gaba ɗaya, sai Annabi Suleiman ya ce, za mu yi bincike cikin maganarka, za mu shaura da abin nan, za mu yi duba cikin maganarka mu gani, shi maganarka ba gaskiya ne ko kana daga cikin makaryata. Kaga wannan haka ake son mai mulki ya zama. Idan aka kawo maka magana, kada nan da nan ka ɗauki wani action a kai, sai ka yi bincike. Idan baka yi bincike ba, za ka je ka fara ma waɗannan mutane ka cuce su, alhali ba su da haƙƙi. Daga bayan abin ya bayyana kuma ba su da laifi, kaga za ka. Saboda haka wajibin mai mulki ne, in ka san akwai mutane ƙarƙashin ka, in an kawo maka magana cewa ya kaza ya kaza, kada ka wani abu akai sai ka yi bincike. To daga nan sai ya ce, to muna buƙatar ruwa, ina da alhuda huda, sai mun inda ruwa yake. Aka ɗibi ruwa, aka sha, aka yi wanka, aka yi alwala, aka yi sallah. Da aka gama sallah, sai ɗauki takarda Annabi Suleiman da alƙalami, sai ya rubutu. Abin da ya rubuta a cikin takardar da farko, sai ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da za ku fara ku ambaci Allah. Duk aikin da mutum ya fara in bai ambaci Allah ba, babu albarka mai yawa a ciki. Hatta wurin kwanciya da iyali, manzon Allah yana cewa in mutum zai kwanta da iyali ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Duk abin da za ka yi ka ambaci Allah, Allah ya sa albarka mai yawa ciki, sai ka zama lafiya. Akwai wata mata, duk abin da za ta yi sai ta ce Bismillahir rahmanir rahim. In za ta zauna, Bismillahir rahmanir rahim. In za ta tashi, Bismillahir rahmanir rahim. In za ta kwanta, Bismillahir rahmanir rahim. Duk abin da za ta yi sai ta ambaci Allah. Tana da mijinta, a sai mijin baya so, baya so. Da ina kunya, yana shakka, kuma yana tsoro ya ce ta bari, ya san tana addini ne. Saboda haka wace hanya ya kamata ya bi a matsayinsa na mijinta kuma mai abin? Sai ya kawo kuɗi dinari a cike da jaka, sai ya bata, ya ce ki ajiye min wannan. A sai da nufinsa za ta karɓa, ta ce Bismillahir rahmanir rahim. Ta ajiye, ta ce Bismillahir rahmanir rahim. Ta kawo ƙwarya ta kife, ta ce Bismillahir rahmanir rahim. Ta koma ta kwanta. To da rijiya a gidan, da ya ga ta yi barci cikin dare, sai ya ɗauki wannan kuɗin nan sai ya je ya jefa a rijiya. Ya ce yau bismillah zai ƙare. In ya ce ki kawo kuɗin nan, ba kuɗin nan, bismillah zai ƙare. Kin dame ni, Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim. Gari waye sai ya tashe ta. Tana tashi ta ce Bismillahir rahmanir rahim. Sai ce ki kawo kuɗin nan. Ta nufi inda kuɗi yake. Ƙwaryar nan gashi na a rufe. Za ta buɗe, ta ce Bismillahir rahmanir rahim. Kamin ta buɗe, Allah ya fito da kuɗin daga cikin rijiyar nan kuma a bushe. Ta ɗauka ta bashi, ta ce Bismillahir rahmanir rahim. Sai ya kama makirkita, ya tsorata. Ya ce ina kika samu? Ta ce ba kai ka bani bana ajiye a nan? Ya ce bismillah nan gaskiya ne. To kun ga Annabi Suleiman sai ya fara rubutun wasiƙan da Bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka ina fata in zaka rubuta wasiƙa ka fara da Bismillahir rahmanir rahim. In zaka rubuta wa dan uwanka na musulmi ka ce assalamu alaikum. To da yake wancan ba musulma bace, sai ce assalamu ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shari'a Allah. Sai ya ce bayan haka, kun ga wasiƙa ya tara abubuwa da yawa. Kun ga akwai address, akwai introduction, akwai main body of the letter, akwai conclusion a ƙarshe. Saboda haka duk abin da ake buƙata ga wasiƙa wannan ya tara, wasiƙan ya tara shi. Sai ya ce bayan haka, kada ki mani girman kai da ke da mutanenki, irin yadda wasu sarakuna suke yi in an kira su zuwa ga addini. Da ke da mutanenki ku zo mana dukkaninku kuna musulmi. In kun zo kun musulunta, shikenan, magana ta ƙare. In kun musulunta, ku je ku yi ta mulkin ku. Amma in ba ku musulunta ba, yana ba ku son zama lafiya kenan da ni.
Sai ya rufe wannan wasiƙa, ya ɗauki wasiƙa ya sa envelope. Karatu mu na jiya ne fa muke maimaitawa tukun ko? Kan mu zo mu ci gaba. Ya sa cikin envelope, sai ya nane shi, wato ya liƙe shi da almiski. Sai ya ɗauko hatimi na gwamnati, sai ya yi tambari a cikin wasiƙa. Sai ya kira alhuda-huda, sai ya zo, sai ya ce, tafi da takarda ta wannan, idan ka je ka jefa musu. Ita wannan shugaban ka je ka jefa mata. In ka jefa mata, in ka jefa musu, ka koma gefe ka shaurara shin me za su yi a kai. Duk abin da suke ciki kuma ka zo ka gaya mu. Ya ɗauki takarda a bakinsa ya tashi ya tafi. Ya tafi cikin majalisar tasu, ya same kuma suna mitin, amma kuma kamin ta fito, ita akwai wani wuri na musamman sai an haɗu sannan ta fito. Alhuda-hudan ya bi ta hannun ya je jefa mata takarda. Kawai sai ta takarda ba wa sama mai jeho ba, har ta razana. Ta ɗauki takarda ta buɗe, ta karanta. Da ta karanta sai ta fito maza, ta samu waɗannan 'yan majalisa nata. Ta ce, ya ku 'yan majalisa na, ni fa an jeho mani wani takarda mai daraja. Takardar nan daga wani bawan Allah ne, sunansa Suleiman. A takardar nan ya fara rubuta shi da sunan Allah, sai da ya nemi taimakon Allah wajen rubuta takardar nan. Ya ce abin da yake so gare ni da ni da ku gaba ɗaya da mutanen mu, mu je masa musulunta. In muka musulunta shi kenan magana ta kare. In mun ki musulunta to ya ce yaƙi ke tsakaninmu da shi. Saboda haka ya ku 'yan majalisa ta, ku ba ni shawara. Bai yiwuwa in yanke wani shawara sai kun halarce ni, kun ba ni. Bai yiwuwa in yanke wani umarni in ce a je a yi kaza sai na ba ku shawara, ku gaya min abin da ya fi dacewa. Kun ga haka ake so mulki ya zama. Wajibi ne ya riƙa sauraron wato na kusa da shi, masu ba shi shawara, kada ya dage akan abin da ya zartar kawai ya yiwu kenan. Shi ba Allah ba ne ba. Dole ne nemi shawara. In kuma kawo shawara, ranka ya daɗe, abin nan ba daidai ba ne, ga yadda ya kamata a yi. To ko da ba ka son a je ka yi, shine zama lafiya gare ka. Dan mai mulkin mutane wani abin da zai musu baya so, amma don son a zauna lafiya sai ya yi. To sai waɗannan mutane 'yan majalisar sai suka ce, mu muna da tsananin ƙarfi kuma cikin wajen yaƙi ƙasar nan ba a iya karawa da mu, kowa ya san mu. Saboda haka al'amari ya rage naki. Ki tafi ki yi shawara ki gani, in kike mu je mu yaƙe shi, shi wane ne za mu je mu yaƙe shi? Saboda haka sai abin da kika gani. Sai ta ce, to ni ina da wata shawara. Masu mulki irin wannan, sai suka shiga wata alƙarya da niyyar su yi faɗa da mutane. Kun ga akwai ruhin addini cikin mulkinsa. Bai ce mulki yake so ba, ya ce in mun musulunta mu je mu yi ta mulkin mu. Annabi ne na Allah, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi duniya. Saboda haka in mun musulunta mu zo mu yi ta mulkin mu. Kuma wannan ya gwada ba duniya ta dame shi ba. Saboda haka ni ina da wata shawara, zan aika masa da kyauta, kyauta ta musamman. Gani, shin wannan mai mulkin duniya yake so ko ko addini ya dame shi? Zan shirya masa kyauta na musamman, aika masa in gani. Waɗanda na aike su da kyautan, in ga shin da wani irin amsa za su dawo. To daga nan shine sai ta samu samari saffa, matasa, kyawawa, farare 100. Ta samu ɗan mata kyawawa farare 100. Kowannensu sai ya ɗauki dunkulen bulo na dinari. Kun san da dinari yake? Dunkulen bulo na dinari kowannensu ya ɗauka. Sannan shugaban tafiya wanda zai kai takarda, ya ɗauki takarda ta bashi, a kai Suleiman cewa tana gaishe shi kuma ga wannan kyauta ta bashi. Suna nan lafiya lau. Sannan ta kawo kambi mai ƙyalli mai kyau, irin wanda basarake in ya sa, tilas ne zai ƙara masa kwarjini. Ta ce a kai masa da turare masu ƙamshi, ambar, hintat, luban zakar da sauransu, almiski ta bayar. Inda muka kwana kenan jiya ko? Saboda haka waɗannan mutane yanzu sun kama hanya. Zuwa ina? Zuwa wajen Suleiman. Alhuda-hudan nan yana nan fa yana jin duk abin da aka shirya. Maza maza sai gudu ya dawo. Ya zo sami Suleiman. Ya ce, fa na dawo. Me ya faru? Ya ce, to ga abin da ta shirya. Wai in dai mai son mulkin duniya ne kawai, wato abin nan za ka karɓa. In kuma addini ya maka ba za ka karɓa ba. Ta haka wurin ta jarraba ka ta gani.
Ga irin kyauta da ta kawo, da ta sa a kawo maka, suna nan sun kusan zuwa, mutane suna nan a hanya. Sai ce to aljanu su zo. Suka zo, sai ce to abin da nake so, daga nan fada ya fita waje mil 27, ina so an ga an yi kwalta kawai, kuma kwaltan nan na dinari da azurfa, ko ina in ga yana ta kyalli kawai. Sannan tsakanin gefe da gefe na titi a yi katanga na dinari da azurfa shi ma. Bayan an yi katanga na dinari da azurfa, sannan a shiga cikin ruwa, ku aljanu aikin ku ya zo, ku shiga cikin ruwa, wasu kuma su shiga su hau tudu su nemo kyawawan dabbobi waɗanda ba waɗansu mutane ba su taɓa ganin su, masu ban sha'awa, a ɗako dabbobi masu ban sha'awa, a ɗako su a zo a sa a gefen katangan nan. Waɗancan mutane kar ku manta fa zuwa suke yi, aljanu kuma tuni sun za su sanin kwalta wannan titi sun yi, saboda haka sun zuwa waɗancan mutane. Da zuwa sai da kyautar da suka zo da shi domin su yi bajinta, shi za su taka kuma su shiga gari. Har suka fara shawara, to kar mu jefa a ce mun zo mu muka sace wannan. To shugaban ya ce a'a, ba haka ba ne, mu tunda an ce mun kai mu kai, in sun ce sata muka kai za mu ce a'a, ba sata muka yi ba. Suka ɗako dai suna zuwa, kun ga suna zuwa babu nauyi ko? Saboda haka sun taso yanzu sun zo wajen Annabi Sulaiman. Da zuwa suka ba wannan kyauta, suka tashi takarda ya buɗe ya karanta. Da ya buɗe ya karanta, shi ke nan sai ga abin da ke ciki. To sai wata magana, me ya ce?
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Ya ce atumidunani bi malin, shin za ku kaɗe ni da dukiya?
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Falamma ja'a Sulaiman, lokacin da wannan manzo ya zo wa Annabi Sulaiman bil hadiyya, da wannan kyauta, wa ma'ahu atba'uhu, tare da shi akwai mabiyansa. Qala Sulaiman, sai Annabi Sulaiman ya ce, da ya karanta wasiƙa ya ga kyautan, sai ya ce atumidunani bi mali, za ku ƙare da wani dukiya ne yanzu? Me za ku bani? Ma atani Allahu khairun mimma atakum, abin da Allah ya bani na mulki da annabta da risala, ya hore mana aljanu, ya hore mana jin maganar tsuntsaye, ya hore mana ainihin mutane, ya bani mulki, khairun mimma atakum, ya fi duk abin da Allah ya ba ku. Saboda haka bal antum bi hadiyatikum tafrahun. A'a, wato ku ne kuke farin ciki, kuke alfahari da wannan. Ni a wajen wannan ba wani abu ba ne, ba wani ba, ba sai da kuka taka shi kuka shigo cikin ƙasata ba. To me zan yi da shi? Abin da sai da aka taka shigo cikin ƙasata da shi, kuma a ɗauko a kawo min kyauta, me zan yi da shi? Ko kuna ganin dukiya ce wajen ku, amma ni ku kalli abin, taka shi kuka yi sannan ku shigo cikin ƙasata. Sai to irji ilaihim, koma zuwa gare su, kai wannan koma zuwa gare su. Falana'tiyannakum bi junudin la qibala lakum biha, lalle za mu zo musu da waɗansu bataliya na sojoji waɗanda ba su iya faɗa da su. Wala nukhrijannahum minha adhillatan wa hum sagirun, kuma in mun je za mu yi yaƙi da su, mu fita daga cikin ƙasar su suna kaskantattu walakantattu. Za mu ɗauki talakawa waɗanda suka yi imani masu addini mu ɗora a kansu, su ko tunda sun ƙi addini su dawo ƙasa. Haka Allah ke yi. Ko ma ka gaya mata wannan magana. To me ya faru?
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Falamma raja'a ar-rasul, lokacin da wannan jakada da koma wajenta da Annabi Suleiman da kuma waɗannan abubuwa da suka kawo, duk an koma da shi babu nauyi. Kun ga sanda suke komawa, kun ga jikinsu da sanyi, yayi sanyi. Falamma ja'a, lokacin da wannan manzo ya tafi wajenta, wato ya koma kenan. To shikenan sai ya gaya mata duk abin da Suleiman ya ce. Haka ya ce, ta ce ta tara 'yan majalisar ta, ku zo ga sabuwar magana. Me ya faru? Ta ce kaji kun ga wasiƙa da ya aiko, ga abin da ya ce, na ga muku addini fa damuwa. Me kuka gani? Suka ce mu abin da muka gani kawai mu je mu musulunta. Saboda haka yanzu kusoshin gwamnatin gaba ɗaya wato sun za su zo wajen Annabi Suleiman don su musulunta. Kuma ita ce kawai ta zo, kamar duk garin ai suka zo, kamar duk kasan suka zo. Yanzu kamar gwamna na wannan state in yi mulki a wani state, kamar Gongola gaba ɗaya ta je, Shi ɗaya kawai a matsayinsa na gwamna. Haka shugaban ƙasa na wannan ƙasa in ya tafi wata ƙasa, kamar ƙasar duk ta je, in an taɓa shi a can an taɓa ƙasar ne. Saboda haka da iya da 'yan majalisar ta suka taso gaba ɗaya, da kuma yawun dukkanin talakawa cewa sun yarda da musulunci, suka zo wajen Annabi Suleiman, sun kama hanya suna zuwa, ga suna yana zuwa. To sun kusa da shiga cikin ƙasar Annabi Suleiman, abin da ya rage musu mil 3 kawai. To sai Annabi Suleiman ya wata magana, kala sai ce ya ayyuhal mala'u, ya ku ɗan majalisana, ina magana kuma da ɗan majalisansa, ayyukum ya ci waye cikin ku wanda zai iya zuwa cikin ƙasan a halin yanzu je ya zo min da gadon sarautar nan nan. Kun ga gadon nan a zuciyarsa, kun san mai mulki bai sa ga an yi wani abin da ya fi nashi. Waye cikin ku zai zama da gadon sarautar nan nata domin in gani qabla an ya'tuni muslimin, kamin su zo min suna musulmi, waye zai iya zuwa shi ya zo min da gadonta? Cikin yan majalisar sa wato suna nan da yawa, akwai aljanu kun sani Allah ya hore masa, ba wanda ya magana sai aka yi shiru a wajen, sai wani ya magana, waye wannan?
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Qala ifritun min aljinn, to wani mai tsananin ƙarfi daga cikin aljannu, ƙarfi shi mai tsananin ƙarfi, sai ya ce ana atika bi qabla an taquma min maqamika, ni zan iya zuwa ma da gadon kamin ka tashi daga wajen matsayinka a nan. Wato ya kada kana mai shari'a da in ya zo da safe bai tashi sai 12, sai ya ce kamin 12 zan je in zo maka. Sai Annabi sai ya ce ga sunan fa mil 3 ya rage, kamin ka je ma ayan uku sun zo sun shigo ku, ina son abin da ya fi haka, waye cikin ku wanda zai iya zuwa min da wannan cikin lokacin da mafi karanci a abin da wannan aljani ya faɗi? Sai aka yi shiru ba wanda magana, sai wani malami a wajen yayi magana. Me ya ce?
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, wani wanda yake Allah ya da shi ilimi na littafi munazzil wanda Allah ya saukar, wa huwa Asif bin Barha, Asif dan Barha, kana sidiqan, wato mai tsananin gaskiya a cikin imaninsa, ya'lamu ismullahi al'azam, ya san sunan Allah mai girma, alladhi idza da'a bihi ajaba, wanda in aka addu'a da shi Allah na kusa. Kila an ce kana du'a alladhi da addu'ar da ya addu'a da shi cewa yayi ya zal jalali wal ikram itini bi arshika, kawai sai ga gadon nan. Kila wasu malama kuma suka ce cewa yayi ya hayyu ya qayyum itini bi arshiha, kawai sai ga gadon nan. Wa ruwa zalika an Aisha, an rawaito wannan daga Aisha wa daga Aisha. Wa ruwa an Zahir qala, Zahir kuma ya ce du'a alladhi indahu ilmun, du'a alladhi indahu ilmun min alkitab, addu'a nan ma wanda Allah ya san da shi cikin littafi, wato da abin da addu'an ta kunsa, ya ilahuna wa ila kulli shay'in ilahan wa wahidan la ilaha illa anta itini bi arshiha. Wasu malama kuma suka ce alladhi indahu ilmun min alkitab, wanda ke da ilimin littafi nan huwa Jibril, mala'ika Jibril ne. Wa ila Sulaimanu nafsa, wasu malama kuma suka ce shi Sulaiman ne da kansa. Wa nufi ala kulli hali, a bisa kowane hali, min al-ayati, abin nufi da wannan aya, anna zalika du'a'un aw ismun, wannan addu'a ko wannan sunan Allah yana gwada cewa Allah na sanar da asirrinsa ga waɗansu bayinsa waɗanda yake so. Saboda haka wato shi wannan mutumin ɗin sai ya yi addu'a, sai ya ce daga idon ka sama, sai Annabi Sulaiman ya daga idon sa haka sama, da ya daga idon sa haka sama sai ya ce ya hayyu ya qayyum itini bi arshiha, sai ya ce dawo da idonka, da ya haka kawai sai ga gado a gaban sa. To falamma ra'a mustaqirran indahu,
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر.
Falamma ra'ahu, lokacin da ya ga wannan gadon mustaqirran indahu, gashi nan a gaban sa, sakinan, wato gashi nan kafi a gaban sa gadon, qala sai ce hada min fadli rabbi, wannan yana daga cikin falalan Ubangiji. Liya buluwan, Ubangiji ya bani wannan falala domin ya jarraba ni ne ya gani, a kurshin zan gode masa am akfur, ko zan butulce masa ne.
Domin Allah ya baka mulki, Allah ya jarraba ka ne ya gani. Shin da mulkin nan za ka ɗaukaka abin nan kalmar Ubangiji, za ka taimaki addinin Allah, ba za ka cuci talakawa, ko za ka mutu cewa Allah ka ɗauka kaman kai ne ka buga kanka mulkin, ko kuma kaman ma in ka mutu kai za ka binne kanka, ko kuma kaman kai ne ma ka zama Allah, ba Allah ya baka wannan mulkin ba. To shine yake cewa hadha min fadli rabbi, wannan yana daga cikin falalar Ubangiji na, liya buluwani, domin ya jarraba ne, wato a ashkur, shin zan gode wa Allah am akfur, ko zan butulce masa. Wa man shakara.
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه.
Ya ce wa man shakara, wanda ya gode wa Allah bisa ga wata ni'ima da Allah ya bashi, fa inna ma yashkuru li nafsi, to wannan fa ya godiyan wa kansa ne. Akwai bambanci tsakanin shukura da hamdu. Hunaka farqun bainal hamdi wa shukr. Wato idan mutum ya ce Allah ya bashi ni'ima, sai ce alhamdulillah. Allah ba zai ƙara masa ni'ima ba saboda wannan, amma zai samu lada domin ya san Allah ya bashi wannan, kuma ya ɗauki ya iya abin nan, ya gode wa Allah. To me zai yi Allah ya ƙara masa? Sai ya ɗauki wannan ni'iman ya aiki da shi kamar yadda Allah ya ce. In Allah ya baka dukiya, yana so ya ga dukiyar nan kana amfani da shi wajen gina addini, wajen taimakon talakawa, ka gina musu rijiya na burtsatse, ka gina musu gada, ka gina musu hanya da suke bi da wahala, ka taimaka musu da abinci mai cikin farashi mai sauƙi. Kada ka sayi abinci ka tara kana jira sai ya tsada ka sayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man iddakara ta'aman 40 yawman faqad bari Allah. Duk mutumin da ya sayi abinci ya ɓoye, ya ɓoye abinci, ko ya noma ne ko ya saya ne ya ɓoye har kwana 40, yana ne ya abinci ya tashi ya sayar, ba ruwan Allah da shi. Saboda haka mai arziki kana so kullum Allah ya baka arziki, yaga kana taimakawa addini, kana taimakawa talakawa. Hakan Allah ya baka mulki, kana so yaga kana ɗaukaka wato abin da talakawa, kana tsaye da gaskiya, kana adalci. Idan kana irin wannan sai ka gama lafiya. Amma idan Allah ya baka mulki sai kuma ka dawo zaka faɗa da Allah, kace kai ba abin da baka so a bayan ƙasa irin ka ji ana daga kalma ta Ubangiji, baka so a yi wa'azi, baka so a daga kalma ta Ubangiji, baka so a yi abin da zai raya addini, wannan tsokanan Allah kake yi, ba kana so ka gama lafiya ba kenan. Domin ba zai maka kyau ba a ce kai kanka a matsayin ka na mai mulki ka shirya wani abu kana so ka a sanar da talakawa, wani talaka kurin ya zo ya ce shi bai yadda ba. Kaga talakan ba zai zama lafiya ba da kai. Saboda haka in mutum ya shukura da ni'ima da Allah ya bashi, Allah zai ƙara masa ya ninninka masa. Shine ya ce wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi. Wanda ya gode wa Allah dan wata ni'ima da ya bashi, to ya yi godiya wa kansa ne, domin Allah zai ƙara masa. Wa man
ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Wanda ya kafirce wa Allah kuma don wata ni'ima da ya bashi, ya ɗauki ni'imar nan wato ya zama makamin faɗa da Allah. Allah ya baka arziki sai ka ɗauki wannan, yanzu ka ce yau na samu makamin faɗa da Allah, gina gidan giya, gina ainihin hotel na ka abin nan a zuba karuwa ciki, ɗaukan kuɗin nan ana caca, ana duk aiki na almubazzaranci wanda Allah ya hana. To wannan baka cuci kowa, ka cuci kanka ne. Shi ya ce man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Wanda ya fito cewa Allah, to Ubangiji na mawadaci ne kuma mai karimci. Na'am.
قال نكروا لها عرشها.
To da ya gama wannan godiya shi kenan sai ya dawo ina magana kuma da mutanensa. Ga gadon nan fa a fadansa yanzu, ga kuma suna zuwa. Bilkisu da 'yan majalisarta da manya-manyanta duk suna zuwa, na gwamnati da suna zuwa. Kala sai ce nakiru laha arshaha, ku canza mata kamannin gadonta. A ƙara wani abu a kai, inda yake akwai wani abu kuma a cire shi, a canza kamannin gadon dai haka yadda yake, in ta zo ba ta iya ganewa ba. Ina so in jarraba ta gani tana da basirin gane al'amura ko ba ta da shi. Shikenan maza maza aljanu sai suka canza, a ƙara wani abu a nan, wani wurin a rage wani abu, wani a ƙara wani abu, aka canza kamannin gadon. Amma ga shi da girmansa da komai yadda yake, sai dai ɗan ado da ke kai an canza masa kamanni. To me ya faru?
ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Sai ce ina so ku yi haka nan domin in duba in gani أتهتدي, shin za ta shiryu, am takuna min alladhina la yahtadun, ko za ta zan daga cikin waɗanda ba sa shiryuwa. Tana da basiran gane al'amura, gane abin ko ba ta da shi. Na'am.
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك.
To shi kenan yanzu ta zo, ta shigo da an tarbe ta, barkanku da zuwa, barkanku da zuwa. Ko san an ce mutum ya ka girma shi, an tarbe ta, an girma ta yadda ya kamata. To so da zuwa kila sai aka ce da ita, أهكذا عرشك, Shin kamar wannan gadonki, gadon sarautar ki yake? Tambayar ta kai. Shin kamar wannan gadon sarautar ki yake? An ga ba fito an ce wannan gadon sarautar ki ne? Kaga da an faɗi haka ko sai ta ce shi ne. To wato tana da basira. As-jawab da'iman ala qadri su'al, ala qadri su'al. Wato tana ana mai hankali yana ba mutum ansa gwargwadon irin tambayar masa ne. Sai in yana so ya ƙara wani abu cikin tambayar nan saboda wata manufa ta musamman wacce bata kauce wa shari'a ba, to shi kenan sai ya ƙara. Amma kullum an maka tambaya, wane abin nan, ina ka fito? Gida. Shikenan. Idan za ka je makaranta ko? Suka ce a haka za a rishiki shi kamar wannan gadon sarautar ki yake? Me ta ce?
قالت كأنه
Tace kamar dai shi ne. Tace kamar dai shi ne. Ka gani ita bata ce shi ne ba, su ba ce wannan gadon sarautar ki ne ba, a ban sa ce shi ne. Cewa suka yi, shin kamar wannan gadon sarautar ki yake? Qalat ka annahu hu. Tace kamar dai shi ne. Da Annabi Sulaiman ya ji wannan magana daga wajenta, sai gane wannan mata tana da basira, ta san abin da take yi. Me ya ce?
وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Sai ya ce wa utina al-ilma, an ba mu ilmi, min qabliha, gabaninta, wa kunna muslimin, kuma mu masu miƙa wuya ne zuwa ga Ubangiji. Na'am.
وصدها ما كانت تعبد من دون الله.
Wasaddaha, ita wannan mata, wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillah, irin abin da ta tana bauta wanda ba kuma bayan Allah, wato shi ya kange ta hana ta shiga addinin musulunci tun farko. Na'am.
إنها كانت من قوم كافرين.
Innaha, ita wannan mata, kanat, ta kasance, min qaumin kafirin, cikin mutanen da suke kafirai a da.
قيل لها ادخلي الصرح.
To daga nan kuma sai kuma su je abin nan majalisa ta Annabi Suleiman. Nan da nan ya sa aljanu sun gina wani abin nan gidan sarauta ta wata daban, wata sabuwa ta daban. In ya ce aljanu su yi aiki, cikin minti 5 sun gama. Saboda haka ya ce to abin da yake so a gina sabon gidan sarauta kuma na musamman, amma da gilas. Aka gina gidan sarauta da gilas, ko ina ka duba kyalli kawai yake yi, bene kuma ko ina ka duba kyalli yake yi. Sai ce to abin da yake so, kamin a je wannan gidan sarautan kuma, wato yana son aljanu su tone wajen su mai da shi fadama, a kawo ruwa a zuba, a kawo kifaye a zuba, a kawo gilas a rufe, ya zama kamar Garko. Yadda yake mai gani kawai da ya zo da ya sa ido sai ga ruwa yake gani da kifi yake ganin gilas din. Sai in ya sa kafa zai shiga sai ya taka gilas. Abin da yake so kenan. Za ku iya? Suka ce an gama. Nan da aka gina gidan sarauta aka yi wannan aikin. Da aka yi wannan aikin shikenan, bayan sun fito daga can, ila da had kulis sar, sai aka ce da ita ki shiga gidan sarauta, Annabi Sulaiman yana cikin yana son abin nan ku gana. To me ta yi?
فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها.
Falan ma lokacin ta ga wannan kududdufin, ta ga ga kifaye ciki kuma ga ruwa ga gidan can, sai wato an taka nan an shiga ruwan tuku san aje gidan sarauta, sai ta yi tsammanin wato kududdufi babu wani abu akai. Wa kashafat an saqaiha, sai ta duka ta kama abin ya zaninta, ta kama zaninta tana yayewa har ƙaurin ta fita, tana so ta shiga ruwa domin ta je gidan sarautar nan. Kuma wannan mata ya nuna addini ya kama hankalinta, ya kama zuciyarta da kyau. Haka nan mulki yake. Idan aka karanta da mai mulki addini, duk da ƙasan mulkinsa sai ka ga yana da sauƙin hali man talaka. Zai zauna da talakawa ya hira da su, ya ci abinci da su. In ka zo ba an ce wannan wani ne, ba za ka gane shi ba. Tana yaye ƙaurin ta shiga ruwa ɗin nan, sai aka ce mata innahu sarhun mumarradun.
قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Sai aka ce a'a, innahu sarhun mumarradun min qawarir, wato taka ki shige. Wannan wani irin gidan sarauta ne wanda aka ƙawata shi wato da gilas, da tsantsi da aka ƙawata shi da gilas. Saboda haka taka maka Garko ne, ko da kina ganin ga ruwa kuma ga kifi, taka ba sai kin abin nan kin yaye kaurin ki ba. Me ya faru?
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Allahu akbar. Ta shiga gidan sarauta, ta zauna da Annabi Sulaiman, ya zauna ya kira ta zuwa ga addini. Ina mata cewa bautar rana wata ce, da rana da wata Duk abin da ake bauta masa wanda ba Allah ba bata ne, domin Allah shi halicci rana, shi halicci wata. Saboda haka waɗannan da rana da wata da ita kanta duk bayin Allah ne. Abin da ya kamata ta musulunta ta bauta wa Allah shi kaɗai. Saboda haka sai ta musulunta. Da ta musulunta shi kenan sai ta yi wata magana kuma. Kala sai ta ce rabbi bima Ubangiji inni zalamtu nafsi. Hakika dai na zalunci kaina. Tunda na tsaya cikin bautar wani Allah zamani mai tsawo ban sani ba. Wa aslamtu ma Sulaiman, na musulunta wa Sulaiman lillahi rabbil alamin, da Allah ubangijin talikai. Yanzu na zama musulma ya Ubangiji. Ana sahibatu lahu fi dunya, yar uwarsa cikin addini yanzu. Wa huwa al-islam, shine addinin musulunci. Yawa an rawaito annahu tazawwajaha, cewa Annabi Sulaiman ya aure ta, sunanta Bilkisa, shine Hausa ake cewa Barki. Wato Bilkisa ne. Wato tazawwajaha, ya aure ta, ba'da zalika, bayan haka, hatta waladat lahu, hatta haifa masa wato ƴaƴa. Qultu, mai tafsiri ne ya ce, wannan ma wani ina daga cikin abin da mutum ya kamata ya sani min hada, cikin wannan kissa, annabi iman, ƙarfin imani, idza basharat alqalbu,